Da ake matsorata a tarihin siyasar Najeriya, ba a taɓa matsorata makaryata a siyasa irin 'yan APC Gandujiya, ko in ce 'yan APC ɓangaren Barau, tun da yanzu Ganduje baya da kujerar gwamna, baya da kujerar shugabancin jam'iyya, sun bar gidansa sun dira wajen Barau. Su dama 'yan Allah ya baku mu samu ne, suna gaya maka ƙarya za su kai shi su baro shi. Barau, ina gaya maka, yanda suka yi wa Ganduje kai ma haka za su yi maka. Kai da renin hankali ma suka fara. Duk mutumin da ya dube ka ya ce kai ne ka kawo nasarar Gari da Tsanyawa, tataccen makaryaci ne. Abinci kawai ya zo nema, in kai niyyar bashi sadaka ka bashi, amma ya fi ka sanin ƙarya yake yi. Zaben 2023 da Ganduje ya jagoranta aka yi harambe, shi aka tabbatar. Zaben cike gurbi kusan tun ranar Asabar 16 ga wannan wata na August 2025 da muke ciki, a jihar Kano an yi zaɓen cike gurbi a ƙananan hukumomin Bagwai da Shanono da kuma Gari da Tsanyawa. Ba shakka wannan zaɓe sai mu ce mun gode wa Allah Maɗaukakin Sarki. To kusan kamar yadda ka tambaye ni dama ko baka tambaye ni ba, kusan akan wannan nazo. Kai kanka za ka yi mamaki cewar an yi wannan zaɓe tun ranar Asabar 16 ga wata, amma ban zo ba sai yanzu. Hakan kuma ina sane, ina da dalilai da yawa da yasa ban zo ba sai yanzu. Na farko dai, ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya ce laisa minna man lam yarham saghirana wa lam yuwaqqir kabirana. Duk wanda baya tausayawa ƙarami, baya girmama babba, to baya cikin mu. In aka ce babba, tana nufin abubuwa da dama. Ko mutum ya fi ka shekaru, in ka girmama shekarun ba laifi ba ne. A cikin waɗanda suka yanki layin cin abinci da harkar zaɓen cike gurbi da aka yi musamman a Gari da Tsanyawa, akwai Hamza Darma. Hamza Darma ko ba komai dai yana da shekaru gaba da nawa, kuma na fahimci ya duƙufa sosai wajen neman abinci da wannan harka. Ya zama shugaban 'yan gangan na gidan Barau. Ko kuma saboda shekarunsa na ce bari in bari a ɗan kwan biyu ciniki ya faɗa, a walajarsa ta je hannunsa tukuna, sannan in zo in faɗi gaskiyar abin da ya faru. Dan ba mamaki idan na yi magana kafin a bashi, ba lallai ne shi Sanata Barau ya bashi kuɗin ba. Don ni haka ban girmama shekarunsa ba. Su kuma na ƙasa da ni a gidan su ma abin tausayi ne, mun ba su su ci abinci, idan sun gama ciniki ya faɗa sun karɓi kuɗaɗen, sai mu fito mu faɗi abin da ya faru. Da farko dai abin da ya faru a Bagwai da Shanono, zaɓe ne aka yi shi clean clear, kuma ya nuna capacity na ɗariƙar Kwankwasiya da gwamnatin mai girma gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf, kuma ta nuna ɗariƙar Kwankwasiya ɗariƙa ce da tafi kowace ɗariƙa a fagen siyasa neman zaman lafiya, domin shi ne zaɓe mafi zaman lafiya, the most peaceful election by election da aka yi a tarihin Najeriya. Sannan kuma abin da ya faru a Gari da Tsanyawa, wannan abu ne da mu 'yan jam'iyyar NNPP magoya bayan gwamnatin mai girma gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf muke yin Allah wadai da shi, ba mu gamsu da shi ba.
Menene ya faru, Malam Ali?
Eh to, ai abin da ya faru shine cewar mun yi zaɓen mu, ɗan majalisar mu na jam'iyyar NNPP ya ci zaɓe tun daga karan farko, sai aka ce ba ma wai za a sanar da wannan zaɓe a yankin ƙaramar hukumar Tsanyawa ko Gari ba, wanda dokar ca ta a sanar a can, domin haka aka yi a Bagwai, aka yi a Shanono. Amma sai aka taho hedikwata nan jihar Kano, sai aka sanar da wani abu daban wanda muke zaton shi za a sanar. To abin da nake so ne magana a kansa na ƙi sai yanzu shine, na farko duk wanda ya zo ya same ka kai Barau ya ce wai ƙoƙarinka ne ya sa aka tabbatar da Gwarmai wannan kujera, to na farko dai ya rena maka hankali kuma ya yaudare ka. Domin me? Ai zaɓen da aka tabbatar zaɓe ne na 2023, mamuran da Ganduje shi ne aka tabbatar. Domin dama a dokar zaɓe idan kotu ta ce a je a sake zaɓe na wasu akwatuna, to idan aka je wannan zaɓe sai rashin zaman lafiya ya hana zaɓen ya yiwu, ko aka yi wani abu da ya kama da overvoting, to sai a yi cancelling ɗin wannan zaɓen da aka zo kotu ta ba da umarni a yi, sai a tabbatar da na da. To kaga a da lokacin da Ganduje 2023 ya yi mamuransa ta siyasa, aka ce Gwarmai ne ya ci zaɓe. To duk wannan fituka da wannan fuffuka da shi Sanata Barau yake yi a siyasance ba za ta ban mamaki ba, domin dama an ce kullu suhubatin la lillahi akhiruha inna lillahi. Duk abutar da ba dan Allah aka kafa ta ba, ƙarshen ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, da fitina za a rabe.
Yau a ce kai Barau ka zo ka girka kujera a Kano, wai ɗan majalisar da Ganduje ne ya ciyo wannan ƙuri'un, wai ya ɗau satifiket ya je ya kai maka, bai kai wa shugaban jam'iyya Abdullahi Abbas ba, bai kai wa Dr. Abdullahi Umar Ganduje ba, kai ya kai maka. To kai a matsayinka nawa? Barau fa bai tura ko ejan ɗaya Gari ba, bai tura ko ejan ɗaya Tsanyawa ba.
Kai da kake NNPP ya aka ka samu wancan labarin?
To ai a gabana aka yi, mun je garin ai. Kaza ta APC bata shiga wannan garuruwan ba.
To amma ku kuna da hurumin daman ku shiga can a dokar zaɓe.
E ƙwarai, to ai zuwa muka yi muga abin da yake faruwa, kuma mun je. Kuma alhamdulillah wannan zaɓe ya nuna abubuwa da dama. Daga cikinsu ya nuna gaskiya da amana da tsantsar tsoron Allah irin na 'yan Kwankwasiya. Ka duba a Bagwai da Shanono, ejan APC bata iya turawa ba, amma waɗanda suke ganin ya kamata su zaɓi APC har mutum wajen 5,000 suka zo suka zaɓi APC saboda amanar 'yan Kwankwasiya. Ba ejan ɗin APC ko ɗaya a wurin, amma saboda amana aka tsare musu amana, aka ɗauko wannan ƙuri'u aka kawo wa INEC. Maimakon su da in sun ci karensu ba babbaka sai su ce jam'iyyar ma mutum biyar ta samu ko 10. To wannan ya nuna amanar Kwankwasiya. Yana daga cikin darasin da za mu karanta a wannan zaɓe cewar 'yan jam'iyyar NNPP Kwankwasiya mutane ne masu daraja, masu amana. Amanar da ake mana kirari da ita ba shaci faɗi bace, ba ƙarya bace, akwai ta. In ba don wannan amanar ba, mutanen da zabi ne su, waɗanda yake fararen kura ne su, matsorata ne, tatattun matsoratan siyasa, ejan ba su iya turawa ba, za mu ga su. To wannan zaɓe ya nuna amanar Kwankwasawa, ya nuna 'yan jam'iyyar APC duk ihun da suke kolaye ne su, irin karnukan nan ne na siyasa kolaye da za su yi ta haushi a ƙofar gida, da an ba ƙofar gida ba wanda zai iya kataɓa a cikinsu.
To amma Malam
Na farko, tsaya an gama karanta maka. Na biyu, wannan zaɓe musamman na Gari da Tsanyawa ya nuna tsatsar butulci irin na siyasa. Yanzu Barau, duk karatun da kai, duk gogewar da ka shiga ka daɗe a siyasa kana yi, da dai baka goge ba, alƙalama sun tabbatar da baka goge ba. Yanzu duk mutumin da ya zo ya ce maka kai ne wai kai fafutuka har aka tabbatar da zaɓen Gari da Tsanyawa aka ba Gwarmai, to da hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa reshen jihar Kano ta ce ta soke gaba ɗaya zaɓen da aka yi na by election a Gari da Tsanyawa, ta tabbatar da na 2023. Kai ba ka fi yaran ka sanin cewar wannan 2023 din haram da aka yi ba kai ne kai ba, Ganduje ne yayi, amma kai yadda suke shiga kafafen yaɗa labarai suna gaya maka wannan. Ni kai ne abun mamaki ba su ba, domin su neman abinci suke, shi kuma abinci ɗan adam dole ya ci abinci, muddin yana rayuwa sai ya nemi abinci ko ta hanyar da ta dace ko ta hanyar da bata dace ba. Amma kai nake mamaki mutum ya zo ya gaya maka da Gwarmai ya kawo maka certificate, sai ka yi gaskiya ka ce wannan haramban a 2023 aka yi lokacin Ganduje ne gwamna, ka aje certificate ɗin nan ka fara nuna wa tsohon gwamna Ganduje, sannan daga baya ka zo ka nuna mu. To wannan zaɓe ya nuna wannan cewar akwai tsantsar butulci na siyasa tsakanin Barau da tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje.
Amma Malam Ali Muhammad Bichi, wasu suna kallon zaɓen da kake magana a kansa da aka gabatar na ci gurbin 'yan majalisun dokokin jihar Kano Bagwai da Shanono Gari da Tsanyawa.
Na'am.
An nuna wa kuciya baka, sun ce sun ga shiri da kuma duk wani shirye-shirye da kuke yi na harkar zaɓe, yadda aka yi wa waɗannan ƙananan hukumomi ƙawanya, aka yi musu taron dangi a zaɓe.
To ai Malam Shamsu, shi yasa na gaya maka zaɓen ya zo da darussuka da yawa. Kuma na ce maka ina sane, na ƙi magana da fari saboda masu neman abinci sun taso, a ba su su ci abincin su kan in musu fancale. Abin da yasa na gaya maka haka, wanda suka shiga kafan yaɗa labarai suna faɗan cewar wai ba su san haka ake yin by election ba. To su za mu yi musu uzuri, neman abinci suke. Amma wanda yadda da su za mu tuhumi da aje a duba kwakwalwarsa, in dai har ya yadda cewar abin da aka faɗa masa a jihar Kano, wai ba ku san cewar idan za a yi by election mamaye ku aka yi, ba ku san haka ake by election ba, kuma kana jam'iyyar APC Gandujiya. Shi mai faɗan tataccen makaryaci ne, amma tunda abinci yake nema to ba laifi sai a bashi ya ci abincinsa, domin yunwa masifa ce, rashin aikin yi bala'i ne, sai mu ba su su ci abinci.
Amma sun ce sun hangi nasarar Barau ta zama gwamnan jihar Kano, wannan abin da ya nuna.
Amma tsaya ka ji. To ai na gaya maka, idan mutum ba shi da sana'a sai yayi ƙarya yayi bambaɗanci zai ci abinci, ba abin da ba zai iya faɗa ba. Mutum yana garin nan a Kano aka yi inconclusive a gama, kuma APC ce ta yi. Wani irin gangami APC ta yi a lokacin? Ko mutum yana bayan mahaifiyarsa a lokacin yana goye bai san haka ake yin by election ba ne ba. Yana garin nan aka yi by election a Minjibir, ya san yadda APC ta ƙarƙashin Ganduje. Idan har kana garin nan in baka sani ba, ko dai kana bayan mahaifiyarka kana yaro, ko kuma a lokacin kana cikin turu baka san haka ake by election ba. Yanzu abin da APC suke gaya mana, gaskiyar magana ita ce Tun da ake matsorata a tarihin siyasar Najeriya, ba a taɓa matsorata maƙaryata a siyasa irin 'yan APC Gandujiya, ko in ce 'yan APC ɓangaren Barau. Tun da yanzu Ganduje baya da kujerar gwamna, baya da kujerar shugabancin jam'iyya, sun bar gidansa sun dira wajen Barau. Su dama 'yan Allah ya baku mu samu ne, suna gaya maka ƙarya, za su kai shi su baro shi. Barau, ina gaya maka, yanda suka yi wa Ganduje kai ma haka za su yi maka. Kai da renin hankali ma suka fara. Duk mutumin da ya dube ka ya ce kai ne ka kawo nasarar Gari da Tsanyawa, tataccen makaryaci ne. Abinci kawai ya zo nema, in kai niyyar bashi sadaka ka bashi, amma ya fi ka sanin ƙarya yake yi. Zaben 2023 da Ganduje ya jagoranta aka yi harambe, shi aka tabbata. Kuma kai Gwarmai, abinda kai baka kyauta ba, domin Barau a lokacin shi ma ta kansa yake yi, kuma in ya je gaban Ganduje, tuɓe takalman Ganduje yake ɗiba ya zuba aljihu a lokacin. Saboda haka ba da shi aka yi ba haramban da aka yi ka zama ɗan majalisa, ba da shi aka yi ba, bai ma isa ya ce komai ba a lokacin. Ya kamata ko ba ma shiri da Ganduje mu gaya maka gaskiya, ka koma ka je ka tuba, ka je gaban Ganduje ka ce na zo in kawo maka certificate, kuma kai ne kai jagoranci aka yi haram na zama ɗan majalisar Gari da Kunci. Tun da Barau zabo ne a siyasa, da shi da yaransa ba su iya zuwa Gari ba, ba su iya zuwa Tsanyawa ba, ba su iya zuwa Shanono ba, ba su iya zuwa Bagwai ba. Amma mun fa 'yan Kwankwasiya mun haɗu da mutanen nan suna kan mulki a Minjibir an buga, mun haɗu da mutanen nan a Rogo an buga, kai hatta a Gama ba maza ba, mata da suka ga irin manya-manyan makamai na marasa mutunci da 'yan daba, 'yan ta'adda da aka aje a Gama, mata masu ra'ayin Kwankwasiya wannan bai ba su tsoro ba, haka suka keta suka je suka ce sai sun zaɓi Kwankwasiya. A garin wannan gurgurjin aka cire wasu hijabi, aka cire wasu kaya. Wannan ya nuna 'yan Kwankwasiya jarumai ne. Amma 'yan APC, na daɗe ina gaya muku, ba abokan rigimin ba ne ba, 'yan mata ne ga baki ɗayansu. Ba mu ga kowa ba wanda ya ce da an san haka za a yi wai su Alasan Ado Dogo. Alasan Ado Dogo ya fi kowa sanin yadda za a yi, domin mun je Dogo an shirya ba za mu shiga Dogo, muka shiga Dogo aka ga ayarin da ya fi ƙarfin a tare mu, aka yi mana kwantan ɓauna lokacin da za mu fito. Ka tambayi wanda suka shirya yi wa 'yan Kwankwasiya kwantan ɓauna a Doguwa, mun wuce ko ba mu wuce ba. Saboda haka ba mu da abokan siyasa mu 'yan Kwankwasiya a jihar Kano. Barau, ka adana kuɗinka. Yanzu dai mun baka 'yan kwanaki, mun ba su 'yan kwanaki, sun ci abin da za su ci. Baka taka rawa komai ba, ba abin da ka isa ka yi a siyasar jihar Kano. Baka iya tura ejen ko guda ɗaya ba, Garu ko Tsanyawa ko Bagwai ko Shanono. Amanar 'yan Kwankwasiya ce ta sa aka ɗauko ƙuri'a 5,000 aka ce wannan mutanen da suke ra'ayinka ne suka zaɓi 'yan majalisar ka. Amma kai matsoraci ne kai a siyasa. Alasan Ado Dogo matsoraci ne, Abdullahi Abbas tataccen matsoraci ne. Duk wani wanda yake cika baki ya ce wai ai bai san haka za a yi ba, sai dai ya je ya gaya wa yaransa waɗanda suke jin kunyarsa ko suke jin tsoron kada su daina samun abin da yake basu, su ja baki su shiru. Amma in sun koma gida za su ce wai ka ji oga mu zai raina wa hankali ya ce bai san yadda ake by election ko yadda ake inconclusive ba. Saboda haka waɗannan mutane ba abokanmu bane ba a siyasa. Wanda suka ansa abin da suka ansa a hannun Barau, Allah Ubangiji ya sawa abin da suka ansa albarka. Kai kuma Barau ka kiyaye gaba, amma ba kai kawai ba a zaben da aka yi. Zaben Gari da Tsanyawa Kwankwasiya ce ta ci kayanta. Abin da ya faru kuma muna nan muna nazari. Idan Allah ya yi mun haƙura ba mu ɗau mataki na shari'a ba idan da halin ɗauka, idan kuma babu hali za mu yi ƙorafe-ƙorafe inda ya kama mu haɗu a 2027. Ba Gari ba, ba Tsanyawa ba, akwatin Barau a Kabo. Idan ya isa 2027, idan ya kawo shi, to za mu yi wa mabiyansa, ko da shi ba masa babban kyauta ba, za mu karrama shi, mu ce Barau ya cancanta a karrama shi. Akwatinsa Barau bai isa ya kawo ba. Duk wanda aka zo Abuja aka yi makarya ko aka sai shafukan jaridu ana nuna wai Barau yana da capacity, ku yan jarida ku shaidu ne, ku faɗi gaskiya. Ba Barau ne ya ciyo wannan haramban ba, ta Ganduje ce ta 2023. Barau saboda tsabar tsoro yana deputy senate president, bai iya zuwa Gari ba, bai iya zuwa Tsanyawa ba, bai iya tura ko shi tuma da kuncin nan bai iya zuwa wajen ba saboda tsoro irin na APC. Ai mu wanda ya ce kuma a tarihi ba a taɓa wai wanda ya zo ya karya record, wai mutum yana gwamna a zo a yi by election, wai mutum ya zo ya ci kujera, ba a taɓa wa Barau ne ya karya. Wannan kai ka san ƙarya kake yi, ba result ɗin Barau aka karanta ba, na Ganduje. Na ɗaya kenan. Na biyu, an yi inconclusive a Ungwaggo. Ganduje yana gwamna 2023, yan Kwankwasiya sun shiga sun kori yan iskan, sun tabbatar da Aminu Sa'ad Ungwaggo. An yi inconclusive a Wudil, Ganduje yana gwamna, yan Kwankwasiya sun kori duk wani mara mutunci, sun tabbatar sun ci zaɓe. Duk wanda ya ce kai ne ya karya record, tataccen makaryaci ne kai, kuma an kai da shi tataccen sakarai ne kai.